Ku danna subscribe ko kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. A yau ne jarumi kuma gwani a fannin kafcar rawa Mithun Chakraborty yake bikin cikarsa shekara 69 cicif a duniya. Asalin sunan jarumin Gaurang Chakraborty. An haife shi a ranar 16 ga watan Jun 1950. Masoyin jarumin suna masa inkiya da Mitu, yayin da kuma sunan da yake amfani da shi a harkar fim shine Mithun Chakraborty. Bayan kasancewar shi jarumi fina-finai, Mitu ya kasance yana da fikira da basira a wasu ɓangarorin kamar irin su waƙa, producing, rubutu da talabishin presenter da dai shauransu.
Samari na san na ke ce raini, na ci gari da na samu da babbar harka.
An haifi jarumin a Gasal da ke gabashin Bengal, inda kuma a halin yanzu yake zaune a garin Mumbai da ke ƙasar India. Jarumin ya yi karatunsa a wata makaranta mai suna Scottish Church College da ke da matsuguni a garin Kolkata, inda ya kammala da shaidar digiri a fannin chemistry. Bayan haka ya kammala karatunsa a makarantar Film and Television Institute of India da ke Pune. Jarumin yana da yara guda huɗu rigis wanda ya haifa tare da matarsa mai suna Yogita Bali, wacce suka angwance a shekarar 1979, kimanin shekaru 40 da suka shuɗe. Jarumin ya fara fitowa a cikin fim a masana'antar Bollywood a shekara ta 1976. A shiri mai taken Mar Gaya, wanda na farko ya fara lashe kyautar National Award a karon farko a matsayin jarumi mafi ƙwazo. Jarumin yana da tarihin lashe kyautar gwarzon jaruman shekara na Filmfare Award har karo biyu, yayin da kuma ya lashe kyautar lambar yabo mai girman daraja ta National Award har sau uku a matsayin gwarzon shekara. Babban jarumi da tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba, Mithun Chakraborty ya yi ruling na masana'antar Bollywood, ma'ana ya ja ragamar masana'antar, wato jarumi lamba ɗaya a wajen ƙarnin 1980s, yayin da jarumin ya fito a fina-finai masu yawan gaske da suka kai 110 a wancan ƙarni na 1980s, inda ya fito a mabambantan fina-finai masu nau'i daban-daban, kama daga masu launin action, family drama, romance da kuma comedy. Babban abin da Mitu suka fi, ko kuma babban abin da mutane suka fi tunawa da shi dangane da shi jarumi Mithun Chakraborty, shine role ɗinsa da ya taka a fim ɗinsa na Jimmy cikin ƙayataccen fim ɗinsa mai suna Disco Dancer a 1982.
Kallon soyayya nake miki inda kin gane.
Wanda wannan shiri ya samu gagarumar nasara ta fannin kasuwancinsa. Bugu da ƙari, wannan fim ya ƙara haskaka tauraruwar wannan jarumi a ƙasar Indiya da ma ƙasar Rusiya. Da wannan fim ne jarumin ya sake tabbatar da kansa a matsayin babban tauraron jarumi da babu kamarsa a lokacin a fannin salon kafcar rawa.
Jigata kan soyayya inda kin bani. Na kusanta da ke ni zan zama sarkin zamani.
Jarumi Mithun Chakraborty, wani lokacin da ya shafe yana sana'ar fim, ya fito a fina-finai sama da guda 350 wanda ya yi a mabambantan wurare kuma a masana'antun fina-finai daban-daban da ke ƙasar India da suka hada da Bengali, Hindi, Odia, Bhojpuri, Tamil, Telugu, Kannada da kuma Punjabi. Shin a duk cikin fina-finan da jarumin ya yi sama da 350, wanne ne kuka fi so kuma ya fi burge ku? Ni dai na zaɓi Disco Dancer 1982. Kufa sai mun ji daga gare ku.
Mata yi tuta na ɗauka.